A wannan Talatar da ake gudanar da bikin ƙaramar sallah a jamhuriyar Nijar bayan hukumomi sun bayyana ganin jaririn watan Shawwal. Da maraice ranar Litinin ce Majalisar Kotun Kolin Addinin Musuluncin Jamhuriyar Nijar ta ce an ga watan Shawwal a jihohi biyar a ƙasar. Wannan sanarwar ya fito ne daga bakin babban sakataren dindindin na Majalisar Musulunci ta Nijar a gidan talabijin na ƙasar. A cewar Majalisar Musulunci, an ga jaririn wata a wasu yankuna da dama a ƙasar irin su Rural Komone, Agadas, Difa da dai sauransu. Hakan ne ta bayar da umarnin gudanar da sallar Idi karama a ranar Talata 1 ga watan Shawwal ta shekarar 1445, daidai da ranar 9 ga watan Afrilun 2024. Majalisar Koli ta Addinin Musulunci ta yi roƙon Allah ya karɓi ibadun da aka yi a watan Ramadan, sannan ta yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da yi wa ƙasar addu'o'i fatan alheri. Wannan na zuwa ne yayin da aka sanar da rashin ganin watan Shawwal a gabanin ƙasashen duniya, abin da ya sa hukumomi suka ayyana ranar Laraba 10 ga watan Afrilu a matsayin ranar ƙaramar sallah. Ƙasashen da za su yi sallah ranar Laraba sun haɗa da Najeriya, Saudiyya, Falasɗin, Qatar, Iran, Kuwait, Masar, Siriya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da dai sauransu.